Assalamu alaikum, na ga da dukkan ku da ke sauraro mu on Kibla FM. Sunana Fuad Umar. Kamar da kuka gan mu rubuta, munafurci ciwo ne. Wannan maganar nan gaskiya ne. Munafurci ciwo ne, kuma ya kama mutane cikin al'ummar manzo Allah da yawa, suna da wannan ciwo na munafurci. Suna da daɗin baki, amma zuciyarsu sasa ta yi dauda, mungunta, hasada, kiyayya, bakin ciki. Hey, wannan baban duka tattara su suke ciki. Kana rasa inda hankalinsu yake wani lokaci, me yasa suke da so selfish cikin yadda suke approach abu, musamman abin da ya gano addinin Musulunci. Kana mamaki me yasa wasu ba su ganewa kaman ba kowane topic in addinin Musulunci ya kamata ya zama wato janin jaka ba, ya kamata ya zama abin fada ba. Wasu topics na nan da kaji in kai mutumin kirki ne, kana musulunci, ka yi abin da yake musulunci yake expect from you. Again, suna na Fuad Umar. Duk inda kuke saurara, ina hope kuna have a good day. Ina muku fatan alkhairi. Gabani mu yi wannan guntun magana kuma, website na Kibla FM shine www.kiblafm.com. Wannan site ma ko shirye-shirye mu in kame su na jiya, shekaran jiya, satin da ya wuce, watanni da shekarun baya duka, za ku sami shirye-shiryen nan from A to Z ku saurara. Jiya, alhamdulillah, on Kibla FM, Sheikh Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, Dr. Tauhidi lakanin shi kenan, Imamul Mujaddad, malamin malamai, ya zo nan kan Kibla FM, ya zo ya muna bayanat a bisa kan wannan shiri, episode da muka kawo muku musamman na watan Ramadan da muka ɓaci suna Ramadan Today. Episode number 18, episode na 18. Wannan bawan Allah ya za muna zancen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato, jiya karatun da ya yi game da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, na sa hankali na ina bin karatun, hankali na kuma ya te wani ɓangare, zan kama munafukai, zan kama masu son zuciya, masu son rai. Ina observe. Da kun san Fuad Umar, Ubangiji ya bashi ƙwaƙwalwa ne wanda yake yana da sharp, yana da zurfi, yana aiki yadda ya kamata. Muna gode ma Allah. Shi yasa in ana abu duka muna duban abin na bangarori ne da yawa, hankali na duban nan yana aiki nan, wani kuma na nan, domin na da yawa. Yasa muna rarrabawa domin mu operate abubuwa yanda zai ya kamata the same time. Wannan kuma baiwa ne fawo, baiwa ne. In ka doki kuɗi yanzu nan ka kai kasuwa ka ce za ka je ka sayi, a ba ka samu, ba ka samu ka sayi. Baiwa ne, shi ne gaskiya nake ga muku, kuma ko makiyi ma ya san wannan abin nan gaskiya ne. Muna gode ma Allah. Jiya da Imamul Mujaddad ya zo bayani, yana zancen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi Dr. Tauhidi kenan. Wato she ina jin karatun da yake yi, sannan kuma ina observe wasu ababai kuma the same time. Me nake observe? Ina observe masu zagin Dr. Tauhidi wanda suke ci mishi mutunci duk lokacin da yake magana, shi su kama shi da zagi. Ina observe me za su faɗi game da shirin da ya yi jiya game da fiyayyen halitta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To, abin da nake so in gani ban gani ba.
Shine wasu mutane suna cewa suna kaunan manzan Allah, suna son manzan Allah. Kai, akwai wanda yake man ce Annabi Muhammadu yana rubutawa sallallahu alaihi wasallam so 100 kan comment. Ta jiyan nan shi na yi mamaki, waɗanda suke zagin Dr. Idris, maganin da ya game da manzan Allah, ba su ji ɓangare ɗaya wuri ɗaya da ya cancance su aje zagin nan gefe, su yi ma manzan Allah kilari, su yi ma manzan Allah salati, su rubuta sallallahu alaihi wasallam. Ba su gan kaman da shi ya cancance ya kamata ba. She na ganga wasu sun aje manzan Allah gefe, martaban shi da Dr. Idris ya faɗi ko ho ba su bai dame su ba. Wato mutuncin shi, darajan shi duka ko ho bai dame su ba. Sai suka kama suna wani magana daban, ba su rubuta ma sallallahu alaihi wasallam. Shi na mamaki, na ce kaman karatun jiyan nan yana cikin irin karatun da ba batun zagi ma, ba batun gadama ba, ba batu wani bakar magana sam, domin darajar manzon Allah ne, matsayin manzon Allah ne. To na masu zagin su ce dakta kaza suna mishi kaza, me ya hana su jiya su rubuta sallallahu alaihi wasallam? Shi yasa yanzu kiyayyen malamin ya sa kana ma manzon Allah rowan salati kenan. Kiyayyen inda ya kai kenan, munafurci za ka ma manzon Allah yanzu. In dai Dr. Idris ne ya ce Annabi Muhammadu, ba za ka ce sallallahu alaihi wasallam ba, ba za ka rubuta sallallahu alaihi wasallam ba, domin kana kiyayya da shi, ba ka son batun shi, ba ka kaunan shi. Subhanallah. Shi yasa in shi ya faɗi ba za ka rubuta sallallahu alaihi wasallam ba. Amma in aka doko malamin da kake ƙauna, kake so, in ya faɗi sai ka rubuta sallallahu alaihi wasallam su 100. Wannan soyayyar manzo Allah munafunci kake yi, ba soyayyar manzo Allah ba ne. Ba soyayyar manzo Allah nan ba games ba ne fa, ba games ba ne. Ba wannan shi yasa so da yawa ma ni ina shakka irere wannan baban nan, amma na observe jiya ne domin in cakulo wannan wato mutanen da yake zuciyansu akwai fi kulubi maradin nan ciki. Na observe ne domin cakulu su, kuma jiya kuma sun nuna kalansu sosai, sun nuna kaman siyasan da wato bangarancin da kiyayyen ya sa ko manzon Allah ma su ya su mishi ruwan salati, depending on wanda ya kira sunan manzon Allah nan, wanda ya ba da bayanin manzon Allah nan, depending on shi, in dai ba su kaunan mai shi ba za su mishi salati ba. Ya salam, ya salam. Abin yana da ban tsoro fa, yana da ban mamaki. Kamar ni hakan ga kowane ne kai, in dai kai zance manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai mishi salati. In na saba zan ta rubuta wani na rubuta, amma ba zan ce a ba zan rubuta ba domin malamin ga ai shi ya yabi manzon Allah yau, kuma malamin baka kaunan shi. To manzon Allah da baka ƙauna malamin, she ka kai abin yasa kai ma manzon Allah ruwan salati. Wai kai kana da hankali? Wai kai kana da hankali? Ba ka gan kamar fi kulubin marad ne ya kama ka ba, ya kama ki. Bi ma'ana mutum kana da blind, kana tafiya ne da wani guba cikin zuciyanka, da wannan guban ko menene yana sa ka yi. In dai ya kai inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zaka mishi rowan salati, domin malamin da ke zance manzon Allah nan kana gan kaman a'a baka kaunan shi, baka son batun shi, kana gan baka son batun shi, baka kaunan shi, shi yasa shi kai manzon Allah ruwan salati. Amma ka samu lokaci kana wani zage-zage, kai guda gudun maka tashi gobe ka ce wai wani bai so manzan Allah, kai ka fi so manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Gashi ana zance manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kai kuma ka busy kana zage-zage, ka busy kana cin mutunci. It's not good. Ba daidai ba ne, ba daidai ba ne.
Duk wanda kake son ka yi wannan bincike, ka koma jiya episode number 18, episode na 18 da aka yi na Ramadan Today on Kibla FM. Ka je ka research comments nan duka. Ka tambayi kanka na waɗanda suka ce wasu kaunan manzan Allah suke yi, in suka ji maganar manzan Allah sai jikin su yi rawa. Jiyan nan da suka ji jikin su bai rawa ba. Inda bai rawa ba kuma me yasa? Jiyan da suka ji na maganar sallallahu alaihi wasallam yake. Malamin da baka kaunan shi ya faɗi batun manzo Allah, ya kira sunan shi, in ya yabe shi, in ya faɗi gaskiya, ya nuna martaban shi, ba za ka ce sallallahu alaihi wasallam ba? A ciwon ya kama ka, ciwo ne, mummunan ciwo ya kama ka. Yanzu yanzu nan kana zo kana doko wani malami daban ya zo ya yi maganan da Dr. Idris ya yi guda-guda na jiyan, za ka ga wasu lokacin za su tuna da sallallahu alaihi wasallam. Kana wasa da manzo Allah kenan, kana ma kanka karya, kana samani kana so manzon Allah, amma wasa kake yi da sunan shi, shakkenci kuke yi da sunan shi, ba soyayya ba ne, ba soyayya ba ne. Wai kana gan kaman in ka ce sallallahu alaihi wasallam ko ka rubuta sallallahu alaihi wasallam shi ka sa alaman soyayya soyayya da yawa, kana gan kaman an ce kaman karatun Dr. Idris ya je daidai kenan. Kai abin da ke damun ka shi yasa ka ki rubutawa, shi yasa ka ki rubuta ma manzo Allah salati. Yasa abin da ya dame ka kenan. In ba ka ba, duk masoyi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam na gaske, bayanin da wato Dr. Tauhidi yayi jiya cikin episode number 18, jikinka ya yi sanyi, ka gane kaman ba wani halitta kaman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka fahimce, jikinka ya yi sanyi. Amma kun ga inda hankali wasu yake. Muna gaya muku gaskiya kaman ba kowane maudu'i ne na gadama ba fa. Wani topic na nan ba wani cece kuce, ba gadama kan shi. Kana faɗi wani sallallahu alaihi wasallam domin manzo Allah manzo Allah ne. Ba za ka ki fadiwa ko za ka ki rubutawa domin Dr. Idris shi ya yi bayanin ba. Wannan ya zamo karyan so kake ma manzo Allah, ƙarya ne. Soyayyan ƙarya ne. Na repeat, soyayyan ƙarya ne, ƙarya ne, ƙarya ne. Domin soyayyan manzo Allah ba yin shi da munafurci. Amma ka fara bin wannan hanyar nan, munafurci ciwo ne, ciwon ya kama ka. Ciwon ya kama ka. Shine gasken maganan abin da muke fadiwa. Duba, akwai wani topic na nan da za ya kawo. Wannan topic na in topic ne kowai ba da nashi fahimta ko duka kun ji namu, kun ji na kowa. Kai balle ni ina da fahimta na, ka yi guntuka hana ni fadiwa. Amma akwai wani topic na nan ba a ja jayayya kan na ya kai ka ka samu irin wannan ciwo. Wani kiyayya da wani hasada da bakin ciki in yayi yawa kan mutum yana kai ka yanzu mai shi ya zo maka batun manzo Allah ka ki faɗi sallallahu alaihi wasallam, kana gan kaman ka faɗi an ce malamin gaskiya ya karatu yau. Saboda shi gudun wannan kana tsoro ka gama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka ji kunya, ka ji kunya. In ka ce Dr. Idris kana kin shi, baka kaunan shi, to maganan da ya game da manzan Allah, in ka yabe wannan gasken maganan kawai ma, wannan ma kana tsoro kaman an ce malamin yana da ilimi kenan, an ce yayi karatu, kana tsoro. Yasa ka yi bold. Inda wani daban ne ya zo yanzu nan, in ba sunan shi Dr. Idris, Dr. Tauhidi ba, za ka gan ya doki waya ya kira, ai Allah malam, Allah kara maka ilimi, ka nuna muna, ka bari mun kara son manzon Allah, ka ga maganganu daban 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 daban. Munafurci. To abin da Imamul Mujaddid ya yi jiya kan Kibla FM, duk duniya kowa ji yanda ya yi bayanin manzon Allah, jikin mutane ya sanyi. Dr. Tauhidi kenan, malamin malamai, Duk duniya kowa ji bayani, mutane, aljannai, dabbobi, kowa ci amfanin karatu, kowa ci amfanin karatu. Inda dabbobi ma suna magana ne, da kun ji magana. Amma kana so ka gane mamakin Ubangiji, kai inda kake, in kana wani daga arewacin Najeriya, ko kana Ghana, ko kana Togo, ko kana Niger, ko kana Benin, ko kana Ivory Coast, kunna episode 18, bayanin da Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, aka Dr. Tauhidi, ya yi episode 18 game da manzan Allah. In ka kunna kuma, in ka san wani wuri cikin unguwanka da ake kiwon wato raguna, akuyoyi, shanaye, je ka kunna kawai, ka kunna kana ji, ka gan dabbobi sun fara kara-kara, suna masawa. Ubangiji inda ya ba su bakin magana ne su ce sallallahu alaihi wasallam. Shi kai mutum kana da bakin fadiwa, kana da hannun rubutawa, amma wai kai kana kin Dr. Idris ya ce ka ki ce ma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina hankalin keke? Ina kwakwalwan keke? Haka za ka ta tafiya da rayuwanka? Haka za ki tafiya da rayuwanki? Wannan ciwo ne, ciwo ne. In mutum ba gane ba, ka samani wani abu ne light. A'a, ciwo ne, ya ba ta shaninka da yawa, ya gwada maka kaman saboda kiyayya, kin wani, ko hasada, ko bakin ciki game da wani, ko manzo Allah ma bai tsira wurinka ba, ka taba shi, ka ki mishi salati, domin kana kin wani wanda ya bi manzo Allah, wanda ya bayani game da manzo Allah, baka son batun shi. Yasa kungiyanci da bangaranci guba ne, bai da kyau. Shi ke sa mutum kabiri wannan anyan ga kabiri wannan anya ka bi, kana yi, kana yi, kana ba ta sha ne ka kai baka sani ba. In ba ka ba mutum baka soyayyar manzo Allah, ka ce ka yi roƙon Allah je baka soyayyar manzo Allah wanda ba na munafurci ba ne. To in ka samu wannan, kowane ne ya yi batun manzo Allah, in ya yabe shi, ya mishi kilari, zaka ce sallallahu alaihi wasallam, ba da wai kana son batun mai shi ko kana kin shi ba ko kana hasadan mai shi ba. To in ka fara yin haka nan, ka samu soyayyar manzo Allah na gaske kenan, ka same shi, ka same shi. Amma lokacin da wani malami yake yaban manzan Allah, yake bayani, yana nuna darajar manzan Allah, yana nuna level of wato yadda Allah ya karrama shi da sauransu above kowane halitta, amma she kana jin zafi ka yabe manzan Allah, ka mishi salati ko ka rubuta wannan yabon, kana gan kaman ka rubuta, wasu yan kungiyoyin ka sun fushi da kai, sun ce kaman kai ka je kana praise wato Dr. Tauhidi. Amma sallallahu alaihi wasallam nan salati ne ga Dr. Tauhidi ko manzan Allah? Tambaye kanka, tambaye kanki. Duba, wannan ciwo ne. Ina gaya muku ne, na zo yanzu ne in faɗi muku gaskiya kan Cable FM, kamar yadda na so na yayi nake yi, aka sani da yi, ba jan baya ba tsoro. Da mun zo mun fara shirinmu tun farko har ƙarshe, gaskiya za mu fari maka. Nan Cable FM kenan. Ina gaya muku all the time, akwai topic in gadama, akwai, amma tauhidi ba topic in gadama ba ne. Son manzan Allah ba topic in gadama ba ne. Amma ka zo ka ce kai ka fi son Saidina Abubakar, wani kuma ce maka ya fi son Saidina Umar, wani kuma ce zai ce shi ma fi son Saidina Ali, wani kuma ce zai ce maka ya fi son Saidina Usman, dukkansu sun amsa daidai. Amma da an ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba wani na ce ba gadama wurin nan, mu duka shi muka fi so, dole ne ka fi son shi fi kowa. Haka kuma in aka zo wurin son manzon Allah, ba zuwa da wani gaba gaba, wani swabani swabani, kowa na aje gefe ne, don manzon Allah ya fi ƙarfin wannan. Amma ya za ka zo kana jin bayani bakin malami game da manzon Allah, bayani mai ilimi, mai kyau, mai daɗi, Amma sai ka ji zafi in ka rubuta sallallahu alaihi wasallam ko ka praise wannan manzan Allah annabin sira, kana gan kaman an ce malamin Dr. Idris ya yi ƙoƙari karatu yau, shi kuma baka so a ce haka nan. Saboda wannan kana ma manzan Allah ruwan salati. Ya salam, ya salam. Muna muku magana, in ba ka fahimce maganan gaba. Bayan mun gama wannan short version na wannan shirin on Cable FM Explained, ina faffasa abin ne. Munafurci ciwo ne. Ka ji shi tun farko har ƙarshe, ka process to yourself, ka duba shi in ka rubuta sallallahu alaihi wasallam ko ka yabi manzan Allah bayan da ka ji bayanat masu tsada, masu kwantar da hankali game da ma'aiki a bakin Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, me hana ka kai manzan Allah salati? Kiyayyan nan zai sa ababa ma da Ubangiji yake so ana yin shi da takuwa baka ka yi kuma ka kasa yi. Isa in ka zo kana kara wai kai masoyi manzo Allah ne, kana rubuta sallallahu alaihi wasallam, amma kafin ka rubuta, on condition ya kamata malamin da ya bayani kana kaunan shi, kana son batun shi. In kana kin shi baka rubutawa. Kai babban makiyi manzo Allah ne, kana munafurci da soyayyar manzo Allah, ba masoyin shi ba ne. Don condition da kake ma manzo Allah salati da shi kenan ya gwada kaman kai nan ba masoyin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba ne. Wannan shi ne gaskiyar magana. Ya nuna gaskiya, ya nuna gaskiya. Kuma akwai wasu ma da yake ba su da kunya, ba su san kunya ba. Da ya kare shi suka rubuto, ya yau ana ji mutuminka yana batun manzo Allah, shi na yi salati. Na ce a ashe wani da kai cikin ma an ji shirin jiyan nan. To yana cikin wanda aka san su da rubuta sallallahu alaihi wasallam. Jiya ya kasa rubutawa domin Dr. Idris ya yi bayani. Munafiki, munafiki. Allah ya kamo shi, ya zo ma yana magana. Amma kamar da na faɗi muku, Fuad Umar kwakwalon shi Ubangiji ya ba shi kwakwalon mai zurfi, mai faɗi, yana tunanin wurare da yawa, ana abu yana kuma ya mai da hankalin kan wasu abubuwa, yana bincike abin at the same time. At the same time muna wannan bincike, she mu kara ganewa kamar munafukan nan suna nan. Munafunci ya kai yanzu inda ana yi manzo Allah rowan salati, ana mishi rowa wai domin Dr. Idris ya yabe manzo Allah, domin shi ya zo kara, ba shi ma ya yi ba, Allah ne ya yi. Dr. Idris ya zo yana maimaitawa maganar Ubangiji, amma domin shi yake yi shi kenan bakin jini, bakin jini ya shafe manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Can you just imagine? Ina so in shuru for wani 10 seconds, mutum yi tunanin maganan ga. Zan shuru kamar wani 10 seconds, yi tunanin ga. Manzan Allah aka yabe. Dr. Idris ya yi karatu, ya yabe manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya bari mu duka mu hankalinmu ya kwanta. Amma wasu da suka ji, sai suka ki rubuta sallallahu alaihi wasallam, suka ki yi ma manzo Allah kilari bayan sun ji abin da Dr. Idris ya kawo na episode 19, 18, episode 18 na shiri mai suna Ramadan Today on Cable FM. Wai abin da ya sa ba su rubuta sallallahu alaihi wasallam su ma manzo Allah kilari ba, wai domin Dr. Idris da ya karatun ba su son batun shi, suna kiyayya da shi, suna adawa da shi. Yi tunani for 10 seconds, wannan ya dace? Adalci ne ma manzon Allah, ko dai ciwo ne ya kama wasu na munafurci? 10 seconds.
Ba shakka ciwo ne ya kama wasu, ba shakka ciwo ne ya kama wasu. Amsan kenan. Gabanin in sallama, mun buɗe phone lines. In kana sauraro yanzu nan, mun doki kira ɗaya ko biyu, sannan mu sallama. Ni na gode ma Allah, manzo Allah. Kowane malami ne duniya in yi magana game da manzan Allah, darajar shi, ya kara muna fahimtar manzan Allah, ba mu sa wani personal ya hana mu rubutawa in muna da damar rubutawa, ko fada da bakinmu, ko mu kira mu yi manzan Allah kirari, mu mishi salati. Dole ne mun ce sallallahu alaihi wasallam. Za mu doko wani kira yanzu nan. A kiran da ke kan nan, salamu alaikum. Ina so kiran nan za mu zo da shi yanzu nan, mun ji shi, za mu shigo da shi. Kuma ina so a yi haƙuri a saya kan topic in da muke, kada fita. Salamu alaikum. Na'am.
Mr. Fuad, should I go ahead?
Go ahead, go ahead. I stay kan topic. Ya sunanka?
Okay, sunana Muhammad Amin daga nan Kano, Nigeria.
Welcome to Qibla FM, Malam Muhammad.
Ina maka barka da Ramadan da barka da warhaka.
Thank you so much.
Wannan namijin ƙoƙari da kake yi wajen a wayar da kan mutane a fahimci gaskiya, Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin.
Abin da zai baka mamaki a wannan irin situation ɗin da yake faruwa, sai ka ga mutum ya ce maka kai maƙiyin manzon Allah ne. Amma if you're gonna sit down and analyze and scrutinize in a very direct perspective, sai ga wallahi ka fi shi son manzon Allah. Da ka iya ƙoƙarin ka ga duk abin da za ka yi, kai koyi da manzon Allah. In ka zo za ka yi salati, salatin da manzon Allah ya kake yi, da ya koyar kake yi. Duk abin da za ka yi, za ka me manzon Allah ya ƙoƙari ka aikata gurgurun iyawanka. Amma mutum sai ya kalle kuma ya ce maka maƙiyin manzon Allah. To sai ka gagara ganewa wani yardstick mutum ya amfani ya ce maka maƙiyin manzon Allah. A ƙa'ida idan kana son mutum shine ka masa biyayya. Ka gane Hausa?
Gaskiya ne. Mhm.
Yaro ne ce yana son ubansa. Sai ubansa ya ce masa, "Wane, tashi mu je gona," ya ce ba zai je ba. Ya ma ya san ubansa ai.
Gaskiya ne.
So na hakika shine idan mutum ya ce kayi kayi, in ya ce ka bari ka bari, shine suna hakika. Duk son da kake wa mutum baka masa biyayya, ai baka son shi.
Gaskiya ne.
Saboda haka magana ta gaskiya, mu da muke jingina kanmu zuwa Ahlus sunna, mu muka fi kowa san manzon Allah. Wannan shine adalci kawai wallahi.
Kun fi so kun fi kun fi kowa so manzo Allah.
Idan ka dubi da ɗabi'unmu, komai mu ne muke ƙoƙarin mu gwada muna son manzon Allah a zahiri wallahi. Rashin adalci ne kawai mutum ya ci kalli mutum da wanda yake gwada Allah cewa Allah suna ya ce masa wai baya son. To kuma a tambaya, wai menene so ma tukunna? Ya ake son manzon Allah? Ai shari'a musulunci tana da principles, tana da guideline. Sai a tambaya ya ake son manzon Allah, ya san manzon Allah yake a shari'a. Ka gane point ɗina?
Mhm. Na gane, na fahimce ka.
Yawwa, dole sai an tambaya. We need to ask this question: wai menene son manzon Allah a shari'ar musulunci ne? How do we love? When you say you love someone, how do you love him? What are the yardstick? What are the prerequisites? What are the prerequisites that will make someone to understand that you really love this person? Dole sai an tambayi wannan question ɗin. Ba kawai so a baki ba ne.
That's right.
Akwai babbar rashin adalci a wajen yan ɗari guzun ce mana ba ma son manzon Allah. Iya mu abu da muke shine a yi a so manzon Allah yadda shari'a ta ce. Tunda akwai wanda suka so manzon Allah gabanin mu, to ya suka so manzon Allah? Duk sanda za mu yi manzon Allah yau, ba mu kai sahabbansa san shi ba, ba mu kai sahabbai san manzon Allah ba. To ya suka so manzon Allah su? This is the first question that need to come to someone's mind da yake cewa yana son manzon Allah. Ya sahabbai suka so manzon Allah? Ka gane point ɗina? Hello?
Muna jinka, muna jinka.
Yawa, to shine ko duk wanda ya hauro yake wannan kuraren a tambaye shi wai menene son manzon Allah ne? Dan Allah ya mana ta'arifi, ya mana definition me son manzon Allah, saboda mu gane, saboda da ya baka picture na wanda yake son manzon Allah da wanda baya son manzon Allah. Ka tambaye shi kawai me ya ake son manzon Allah ko me ya son manzon Allah a shari'a. That is the only question. Duk wanda ya hauro ka masa wannan tambayan, me ya son manzon Allah, ya ake son manzon Allah a shari'a, ya sahabbai suka so manzon Allah.
Masha Allah. Mun gode maka dan Allah saka da alkhairi. A very good contribution.
Ga wani abin da kuma na observe, wani abu na observe, na gaya muku ni hankalina yana Ubangiji ne ya yi mini wannan baiwa, kuma na gode mishi. Kwakwalwar na da zurfi, na da faɗi, yana process abubuwa da yawa at the same time. Yanzu Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi ya yi magana game da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam jiya, ya yabi manzan Allah, ya nuna martaban shi, ya kawo magana Allah da hadisai, ya kafa a matsayin hujja. Shi wasu suka ce karatun sun ci karatu mai zurfi, suka kima manzan Allah salati wai domin shi ya faɗi, wai domin shi ya yi wa manzan Allah wannan wato bayani, shi yasa suka kima manzan Allah salati, suka kimishi. Ciwo ne. To yanzu inda kaman Dr. Idris jiya ya zo shi ya wani magana mai zafi kan wani malami wanda wasu ke so, da kun ji bagaganu, da kun gan comment na zagi, comment na wato zafi-zafi na mamishi martani, da kun ga inda za a doki ɓangaren maganan kuma ana yadawa. Amma ba yi wannan abin ba, yabon manzan Allah aka ji. To in dai soyayyar manzan Allah ake yi, me yasa wannan kuma yanda wani malamin da kake ƙauna in ya yabi manzan Allah kake yankewa na 10 seconds ka yada, ka ce kai saboda soyayyar manzan Allah ne? Me yasa na Dr. Idris in ya yabi manzan Allah baka wannan soyayyan bai sa ka doki 10 seconds shi kuma audio ka tura kan WhatsApp ka ce sallallahu alaihi wasallam, ka tattutuma kamar da kake yin nan? Kaga wannan baka kai bi mana ba manzan Allah kake yadawa ba, kana yada malami ne wanda kaka fi so. Shi yasa ba ka yi wannan tsarin ga. Ku duba, ku tunanin maganan ga da kyau fa. Ba manzan Allah ba ne. In mai shi ya tura wannan 10 seconds na wani malami mai shi shi ya kara maka sallallahu alaihi wasallam, sallallahu, shi sa love, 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 love. Ba soyayya manzan Allah ke sa wasu su yi ba. Bai shi na promote malami ne da sunan manzan Allah nan, amma ba manzan Allah soyayyar manzan Allah ba ne. In soyayyar manzan Allah ne, za ka je ka nemo wani malami wanda ba shi cikin ƙungiyar mai shi, wanda ba shi cikin wato a ɓangaren mai shi, ya yabe manzan Allah, kila ma ya fi wanda shi ya zo yana yada wannan. Ka tura mishi 10 seconds, yana ji zai goge, bai yadawa. Da yana ji shi ya goge. Me yasa? Domin ba batun manzan Allah nan ba ne. Malamin da ya ga yana yaban manzan Allah nan, matsalan shi kenan. In ya yada yana yin kaman kai a ba irin malamin yake so ya mutu ba. Ashe na ya nuna kaman ba manzo Allah ke yadawa ba, malamin da kake so, amma da sunan manzo Allah. Munafurci ciwo ne. Ga wani kira nan. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Na'am dan waya, sunanka, daga nake kira?
Alhamdulillah, Umar Faruk Funtuwa.
To, welcome my brother. Yi magana.
Na ji abin da ake ta tattaunawa a kai, Haji Fuad. So ina da wani ɗan ƙarin haske da nake son in yi.
Aha, go ahead.
Akan fahimta na tsawon lokaci. Wato kullum abin da nake faɗi akan mutanen da suke kaga kamar yanzu misali, jiya malam ya yi program a Freedom Radio nan Kano.
Kibla FM.
Hello?
Yi magana, yi magana ba the point ka go straight to your point.
Yawwa, to abin da ke faruwa, su mutane kullum ba sa duba meye mutum yake ƙoƙarin sa fahimta. Waɗannan mutanen, duk lokacin da aka zo aka ce wai mutanen nan ba sa ƙaunar annabi, wallahi ƙarya ne. Kuma duk wanda ke faɗin wannan magana, deeply into his mind ya san cewa shi kanshi ƙarya yake yi. Saboda yanzu kamar Malam Idris Dutsen Tanshi, yanzu ka kalle shi ka ce mai wai baya ƙaunan annabi ko baya son annabi, wannan ƙarya ne. Duk duniya kuma ta sani, saboda malamai ne da suka ƙarar da rayuwarsa akan cewa ya za a yi a ba ma Allah haƙƙin shi, a ba ma ma'aikin Allah haƙƙin shi.
Gaskiya ne, muna jin ka, muna ji magana, go ahead.
A tashan ka da yake magana, yayi magana yake cewa akwai lokacin da annabi yana tare da sahabin shi, sai sahabin shi ya ce in ka so Allah ya, in Allah ya so ka so. Nan take annabi ya tsaye da wannan sahabin ya gaya mishi cewa ka ce in Allah ya so. So kullum su abin da suke so, ba sa so a ban mu annabi, a ba mu Allah haƙƙin shi, a ba mu annabi haƙƙin shi, saboda suna so su sawo hidima ne na shehunnai, a ba su dama su samu dama da za su riƙa bauta ma shehunnai, suna bauta ma kabari. Su kuma malamin ahli sunna sun ki yadda da waɗannan, sai dai lallai a bauta ma Allah shi kadai, a ba kuma annabi haƙƙin shi ta inda yake da haƙƙi. So kuma maganan da suke yi cewa in kai magana su ce baka ƙauna annabi, yanzu idan ka duba ɗaliban ahli sunna da su yan bid'a ɗin nan, addressing kawai sai ka bambance waye yake soyayyan annabi. Sannan kullun zikiri ne suke yi. Yanzu akwai abin da na kalla live suke cewa ta ya za mu zo kawai mu kare a cewa sai dai mu zo muna zikiri. Amma in ka duba ka dubi wannan yan izalan kullun sun shiga cikin gwamnati suna abubuwa, in ka kalli dressing ɗinsu ya bambanta da namu. So abubuwan ba su shirya ma addini ba ne. Su kuma waɗanda suke da ahali sunna sun shirya mu koyarwan addini da binta da koyarwa yanda annabi ya ce. To su kuma ba su shirya ma wannan ba, shi yasa kullum nasu hasada ne.
Dan wa kace ya sunanka?
Umar Faruk Funtuwa.
Malam Umar Faruk, maganar ka faɗi nan gaskiya ne, haka nan ne. Ka gani, ba irin wannan ababen nake nuna soyayyar manzo Allah ba. Soyayyar manzo Allah shine ka so shi yanda ya nuna ka so shi. Ka gane? Domin shi ya nuna yanda za a yabi. Idan ka je na shi gefe ka ce wai kai wani malami ya nuna maka wani anya daban, to cin mutuncin manzo Allah ne.
Wallahi kuwa.
Domin kana gwada malami ya fi manzo Allah gane wa kenan, astaghfirullah.
Kaga yanzu idan kaga yanda muke yi mode of zikir namu da muke yi a ka zo kai zikiri kana zaune da tafukan da yatsun hannunka, kana azkar ɗinka a kwance cikin natsuwa ma ka yi ka samu lada. Za ka haɗa shi da wanda ya zo yana dukan ƙirji, yana hayaniya, yana ihu, yana waye, ka ce wannan ne wai shine wannan koyarwa addinin musulunci ne? Ba zai yiwu ba ai. To su kullum abin da suke so, su in ba su ne ma suka zo da abin nan ba, duk yanda ka zo da gaskiya ma ƙarya kake yi, ba ka san annabi. Na gaya ma cewa gidan rediyo ne na Freedom FM, malam ya zo yana karatu, wai wani ya zo yana comment cewa wai za su daina sauraron wannan saboda duk malaman da ke duniya a rasa wanda za a zo a sa karashin shi sai Dr. Idris. Amma kuma ana sa karuwa ai ta zo ta bayyana ra'ayinta. Dan Daudi ya zo ya bayyana ra'ayin shi, amma malamin addini ya zo yana nema ya nuna cewa waɗancan 'yan iskan ma sun fi malam daraja. Kuma shi abin da yake son ya nuna ma shine cewa shi dan bid'a ne, da a sa malam dutsen ta shiga a zo a sa karuwa a hira da karuwa ya saurara.
Ya kaga abin da ke cikin wannan kiyayyen nan shi ya haifar da wannan abin. Bi mana maganan da Dr. Idris, mun gode maka danwa da contribution. Bi ma'ana maganan da Dr. Idris zai zo yi game da manzo Allah bai dame shi ba, kiyayyen da yake da shi game da malamin shi yake so su ci gaba da wannan. Haka abin ba kyau, abin ba kyau ko kadan. Mun doki kira kuma ɗaya sannan mu kulle line. Kira ɗaya za mu ɗauka. In aka buga ƙarfe 11 na daren yau, Dr. Idris ya zo mu yi muku shiri na episode number 19 on Cable FM na shiri mai suna Ramadan Today. Yanzu haka final call za mu doki. To, kira ɗaya za mu ɗauka, muka doki wannan kira ɗaya mun kule line. Saura muna kamar minti 2 3 musallama. Bayan wannan minti 2 3, in callin bai saya mun doki ba, mun gama wannan shiri mun aje shi nan, domin kiran suna bugin junansu yana da very difficult. Wani lokaci yana da difficult. Abinda muka fada cikin wannan shiri, mutum ka saulara tun farko har ƙarshe, to ka yi nisa da munafurci da sunan manzan Allah. Ba ka ji bai da kyau, ba alkhairi ba ne. Wasu na yi domin kiyayyensu Tsakanin su da wasu malaman da ba su ƙauna. Suna yi, malami ya zo ya yabe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma wani ya ce shi ba zai rubuta sallallahu alaihi wasallam ba, ya yi kira sunan manzon Allah, wani ya ce shi ba zai mishi salati ba domin malamin da yake maganan suna fara da shi. It's bai yi ba yi. Ga final caller kan line. Salamu alaikum, ya suna, daga ina ake kira? Kira na ƙarshe, salamu alaikum. A'a. Muna ganin mai shi kuwa, amma da line shi kamar yana ba shi matsala. Eh, to mun dibiya shi. Final caller da muka so mu ɗauka kenan. To ya shigo amma ya samu matsalar network. Mu aje wannan shiri nan.
Kibla FM.
Eh, ba mu aje wannan shiri nan. In Allah ya kai mu lafiya, ƙarfe 10 na GMT na daren yau, Dr. Tauhidi ya zo mu yi episode 19 na wannan shiri mai suna Ramadan Today. Ramadan Today shine sunan episode nan on Kibla FM. Agogo na Najeriya kuma ƙarfe 11 na dare za a kawo muku wannan shiri. Sunana Fuad Umar. Until wannan lokaci, website mu na Kibla FM shine www.kiblafm.com. Allah ya sa mu so manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu kara son shi na gaske, ba na munafurci ba. Ba soyayyen da za ka yi munafurci ko rowan ma manzon Allah salati ba. Wani malami ya yi yabe manzon Allah, ya kira sunan manzon Allah, sai ka ce sallallahu alaihi wasallam, ka rubuta sallallahu alaihi wasallam, ka sa alaman soyayya. Amma wani malamin da kake adawa da shi ko baka kaunan shi, in ya faɗi sunan manzo Allah, in ya yabe shi, sai ka saura kawai ka ki yi ma manzo Allah salati. Ko domin in ka mishi salati, wasu sun ce karatu malami ya yi daidai ya shiga. Subhanallah. Allah kiyaye mu da wannan ciwo na munafurci. Salam.